761,096,836 da kobo 60. Ita wannan cibiya za ta ƙunshi shi aikin kanshi na ginin wanda za a gina, za ta ƙunshi mashinan da za a sanya, za ta ƙunshi gidan janareta, za ta ƙunshi janareton kanshi, sai kuma hasken rana yadda za mu yi tapping ɗin shi mu samu solar energy, shi ma za a sanya shi a wurin. Wanda muke tunani shine wannan center za ta zama center da babu irinta a cikin faɗin Najeriya domin sauƙaƙa ma wanda ke fama da matsala ta renal failure, matsalar ƙoda da wanke ta da lalurar da ake samu. Cikin ikon Allah wannan abu zai zama a sauƙi. Ya kamata 'yan jarida su sani, kuma mutane su sani, mashinan nan ƙwara huɗu ke gare mu a General Hospital Katsina, amma ƙwara huɗun nan biyu kawai ke aiki, biyu ba su yi saboda daɗewa. Tun 2002 aka so su, abun nan ya ɗauki lokaci. Yau da gobe ta sanya aiki ma bai yi ba, ga yawan mutanen da ke kamuwa da wannan cutar. Don haka ba ƙaramin abu ne ba ga ita majalisar zartarwa da ta kalli wannan gabatarwa kuma ta aminta da ita. Muna godiya. Na biyu, mun samu amintar ita Executive Council ɗin cewa ya kamata a ɗaga matakin da health center, comprehensive health center da ke Faskari, wannan asibitin, a maida ta cikakken general hospital, yadda wannan lalura da ake samu da ta yawan mutanen da ke shiga asibitin daga Sabuwa da kuma kewaye Ɗandume da sauran wurare ta ɗauke nauyi, maimakon mutane sun lallabo sun taho Katsina. Wannan abu muna ga zai rage nauyin da ake samu ga manyan asibitocin da ke nan sama, waɗancan kuma a ƙara bunƙasa su, a ƙara musu ma'aikata. Council ta yarda da wannan kuma ta amince da cewa naira miliyan 599,985 su ne za a yi amfani da su wajen ɗaukar darajar ita wannan asibiti zuwa General Hospital ta Faskari. Wannan shi ne abubuwan da muka tattauna. To cikin wannan shi yana cikin tsarin da aka yi na needs assessment wanda aka riga aka yi ma gwamnati, shi ne gano bukatun da ita kanta ma'aikatar lafiya take ciki gaba ɗaya. Bayan haka akwai abin da muke ce ma annual operation plan, tsari na shekara-shekara wanda yadda za a tafiyar da harkar lafiya a jihar Katsina, wanda UNICEF ne yake kama mu mu je mu tafiyar da shi. Mun tabbatar da shi kuma ana aiki ne, gwamnatin tana aiki kan wannan abun da aka yi na needs assessment da kuma abun da aka shirya na annual operation plan. Ma'ana dai shi ne ya kamata a samu tsarin da za ka iya aunawa bayan lokaci ka gane wace nasara ka samu, wane ci gaba ka samu, kuma abun nan wanda zai shafi yadda za mu iya kai samun sauƙi da tallafawa wajen magance cututtuka waɗanda ake iya communicating da waɗanda kuma ciwuka ne waɗanda ke zama ba su iya isa ga wani ko ba a iya transfer ɗinsu zuwa ga wani. Da ikon Allah wannan gwamnati abin da ta sa gaba kenan, kuma abin da take ciki kenan, ta kawo tsarin ba da lafiya in Allah ya so a sauƙaƙe ga ɗan jihar Katsina. Assalamu alaikum.
Yau cikin ikon Allah, majalisar zartarwa a ƙarƙashin jagorancin shi mai girma Dr. Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina, ta zauna ta ci gaba da ansar bayanai na tsare-tsaren da kowace ma'aikata take yi wajen kasafin kuɗinta, tsara ayyukanta na shekara mai zuwa, wato 2024. Alhamdulillahi, ma'aikatu da cibiyoyin ma'aikatu sun gabatar da kasafin kuɗinsu, amin, sun gabatar da tsare-tsarensu na ayyukansu, kuma majalisar zartarwa ta zauna ta duba su, ta yi 'yan gyare-gyare domin a tabbatar cewa tsarin kowace ma'aikata ya daidai da buƙatun da ake da su na inganta tsaro a ƙasar nan, a cikin wannan jiha ɗin, a inganta ma'amala da harkokin al'umma, sannan a inganta harkokin tattalin arziki a cikin wannan jiha ɗin. Duk abubuwan da aka duba, an tabbatar cewa ainihin ayyuka ne wanda za su kula da ƙofofi da ake da su ingantattu na cimma wannan buri ɗin. Alal misali, a ɓangaren noma, amin, a ɓangaren noma, majalisa ta duba harkoki na gina dam da kuma gyara wasu domin a haɓaka harkokin noma, a bunƙasa tattalin arzikin mutane ke ƙasa, wato ainihin local communities. A ma'aikatar lafiya, kamar da kuka ji da shi bakin kwamishina na lafiya, an ba da approval kan inganta da ɗaukaka darajar Wasu asibitoci, musamman asibitin Faskari. Sannan kuma an ba da amincewar, an samu amincewar shi council, wato majalisar zartarwa, domin gina dialysis center. In muka koma kan harkokin ilimi, majalisa ta ƙarfafa maganar malanta, harkokin malamai, don suna da matuƙar muhimmanci wajen inganta ilimi. Sannan da bin sahun me ake yi a makarantu, wato monitoring evaluation, shi ma kanshi majalisa ta ba da matuƙar muhimmanci ga wannan, da dai sauran abubuwa wanda za su tabbata cewa an bunƙasa harkokin ilimi a ƙasar nan. Banda wannan, ta farkokin ta ƙara inganta da ainihin buɗe harkoki na yaɗuwar al'umma da taso da matasa, an duba kafafe, an amince da tsare-tsare wanda za su bunƙasa harkokin matasa, ba su aikin yi, sannan da ciyar da lamurorin mata gaba, musamman mata manya da kuma 'yan mata. An duba wannan domin a tabbatar cewa an inganta rayuwarsu don ƙara samun wannan abun su a ci gaba wannan cikin wannan jiha ɗin. A banda wannan, an duba tsarin tsaro da ayyukan da take yi. Shi mai kula da kwamishina ɗin da ke kula da harkokin tsaro a nan jiha ɗin ya ba da kasidarsa da ayyukansa wanda suka shafi halin da tsaro yake a nan ciki, kuma ya kawo ayyuka an amince da su, musamman harkokin da za a tsaro da ainihin cibiyoyi da ƙungiyoyi wanda za a kai su ƙasa su riƙa aiki don tabbatar da cewa ana kula da harkokin tsaro. Sannan musamman abubuwa da suka shafi shaye-shaye da matasa suke yi, za a riƙa samun cibiyoyi, kwamitoci a ƙasa cikin community, cikin al'umma, wanda za su riƙa ba gwamnati shawara, suna kula da su kuma suna hana wannan ayyuka ɗin. Da kuma al'amura da yawa da aka duba a ciki domin a samu tabbataccen inganci cewa da tsari cewa gwamnatin da ta jihar nan an cika ma mutane ko kuma al'ummar nan alƙawarin da aka yi musu na siyasa, domin shi gwamna lokacin da fita ya alƙawura da yawa. To mafi yawan bayan da aka samu daga ma'aikatu sun duƙufa ne wajen cimma wani buri na cika alƙawarin da aka yi na siyasa da kuma ciyar da wannan jiha ɗin gaba. Wannan shi ne takaitaccen bayani akan abin da muka yi yau. Muna fatan Allah ya taimaka mana, ya dafa mana wajen cimma wannan buri na miƙar da wannan jiha da tabbatar cewa an samu cigaba cikin wannan jiha ɗin. Da wannan ke ban kwana da ku ne muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.